ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mahalicci, mabuwayi, wanda ya ba mu damar kuma haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, wato babban masallacin cikin jami'ar jihar Gombe, inda muke karatu a cikin wannan littafi mai tarin albarka, littafin Riyadu Salihin min kalami sayyidil mursalin sallallahu alaihi wasallam, wallafan shehin malami Muhiddin Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi daga sabon babi, babi na 16, bayan mun ƙare babi na 15 da malam yayi wa take da babun fil muhafazati ala al'amal, babi da ke bayani akan wato dagewa da ci gaba akan aikin lada da mutum yake yi. Sai ya biyo da wannan babi na 16, sai masa taken babun fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha, babi da ke bayani akan umarni da cewa mutum ya kiyaye ko kuma ya tsaya akan sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma laduban yin hakan nan. Muka ce munasaba, akwai munasaba kyakkyawa tsakanin wancan babi da wannan, tunda wancan babin ya kwaɗaitar da kai in kai kana yin wani aiki na ibada to ka yi ƙoƙari ka dage a kai, ba a so ka fara aikin alheri ka daina. To amma sai wannan babi yake gaya maka cewa amma fa duk abin da ake maganan cewa ibada ka dage a kai sai ya yi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam ya kawo wannan babi. Kamar yadda malam ya saba, ya fara kawo mana wasu ayoyi cikin Alkur'ani mai girma. Malam zai karanta mana ayat da ya fara kawo. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah subhanahu wa ta'ala yana mai cewa wa ma atakumur rasulu fakhudhu, kuma duk abin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ba ku karɓa, bi ma'ana na umarni. Duk lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce ku cewa ku yi kaza, to ku yi wannan abin da annabi ya umarce ku. Wa ma nahakum anhu, duk abin da annabi ya hana ku, fantahu, to ku hannu daga wannan abin. Wannan yana nuna mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na manzo, a matsayinsa na mai isar da saƙon Allah, Annabi ba zai umarni saɓanin abin da Allah ya ce ba. Annabi ba zai hana mu abin da Allah ya umarce mu ba. Sai yake nuna mana cewa duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarnin cewa a yi kaza, wannan abin ya zama addini. Duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar yin kaza, wannan abin ya zama addini. Ko da ko baka gan shi ƙarara rubuce a cikin Alƙur'ani ba, saboda wannan aya ta riga ta ba mu wannan ƙa'ida cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu yi, to ya zama umarni ne daga Allah, tunda Allah shi ya turo manzon nan sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yana daga cikin imanin da mutum ya yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka yarda Annabi Rasulullahi ne, kamar yadda kake faɗa a lokuta daban-daban, lokacin da kake kiran sallah, lokacin da kake tahiya da sauransu, kana jaddada cewa wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Daga cikin abin da shaidawa cewa Annabi manzon Allah ne, cikin abin da ya kunsa shine ta'atuhu fima amar wajtinabu ma naha anhu wa zajar wa an la yu'bada Allah illa bima shara. Ka abu na farko, tasdiquhu fima akhbar. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari abu kaza ya faru ko abu kaza zai faru, sawa'un nan gaba a duniya ko kuma a cikin kabari ko kuma a ranar tashin kiyama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Daga cikin kayan imani cewa shi manzo ne, dole ka gaskata wannan labarin da ya ba mu. Abu na biyu shine wa ta'atuhu fima amar. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, to masa biyayya yana daga cikin cewa ka imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce sunnar sa yi. Saboda haka da zaka ce ka imani da manzon Allah kuma ya yi umarni ka ce ni ba ruwana da wannan umarnin, to lallai ashe akwai alaman tambaya kan cewa ka yarda cewa shi manzon Allah ne. Kazalika wajtinabu ma naha anhu wa zajar, mutum ya nesanci abin da Annabi ya hana, abin da ya gargaɗi, ya yi tsawatar, to ka nisance su. Wannan yana daga cikin kayan imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, wa Allah yu'badallaha illa bima shara. Kada mutum ya bauta wa Allah sai da abin da Annabi ya karanta. Wannan abubuwa guda huɗu suna ƙarƙashin cewa mutum ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Wannan aya ta zama ƙa'ida akan cewa ko kuma yana ƙararramai da martani ga masu cewa su abin da za su riƙe da shi na addini kawai shi ne abin da suka samu cikin Alƙur'ani. To wannan Alƙur'ani ya maida musu martani, saboda gashi na Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ai abin da ya ba mu mai aiki da shi shine Alƙur'ani. To inda mutum yana cewa shi Alƙur'ani kawai zai aiki da shi, to dole ya aiki da wannan aya. Wata ran wata mata ta zo gurin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin Sunanin Nasa'i da wasu littafan hadisi. Wannan matan sai ta ce wa Abdullahi bin Mas'ud, na ji kana haramta yin wato zane da za a yi a jiki, na ji kana haramtawa. Wannan wani abu ne da ka samu cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ra'ayinka kake gaya wa mutane? Ta zo ta kalubalanci Abdullahi bin Mas'ud akan wannan. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce, ai wannan hukuncin yana nan a cikin Alƙur'ani kuma yana nan cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ce, wallahi laqad tasaffahtu al-mushafa kullah, wallahi na bi Alƙur'ani shafi shafi, aya aya, daga farko har ƙarshe, ni ban ga wannan da kake faɗa ba. Kuma ya zaka ce mu yana cikin Alƙur'ani cewa Allah ya hana Yin zane a jiki. Sai Abdullahi bin Mas'ud yake ce mata, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la'ana Allahu alwashima wal mustawshima. Allah ta'ala ya tsinewa alwashima, mace da take zane a jiki, wal mustawshima, wacce take neman a yi wannan zane. Yace kuma tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan, Annabi ya hana, ke baki karanta a cikin Alkur'ani ba cewa Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu? Ke baki samu wannan ba cewa abin da Allah ya hana, abin da Annabi ya umurni da shi ku aiwatar, abin da ya hana ku nisance shi? Shi to ai wannan shine yake cikin Alkur'ani. To saboda haka sai gaya mata a babin cewa wannan ita ce ka'ida ke. Ashe duk abin da Allah ta'ala ya hana, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, Allah shi ya hana. Abin da Annabi ya umurni da shi, Allah shi ya umurni da shi, saboda Allah ya turo Annabi ne ya isar da sako. Shi yasa malamai suka ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar bisa ga aya ta gaba ma da malam zai kawo, cewa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma wahayi ne, kamar yadda wancan aya ta tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya sanar da shi abin da zai iya faruwa cikin al'ummansa, cewa za a zo a samu wasu da za su ce kawai mu Qur'ani kawai muka sani, ba ruwanmu da wani hadisi, me muke samu cikin Alƙur'ani shikenan. Wanda misali a nan wuraren mu ake ce musu yan Kala Kato, a wasu wurare a can abin da ana ce musu alƙur'aniyuna, masu cewa kawai su Qur'ani kawai suka sani, ba ruwansu da wani hadisi, abin da ya zo Alƙur'ani mai aiki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana raye sai da ya gargaɗi akan wannan, ya ce kada na samu wani ku, kada na ji labarin wani ku yana umarni na ya zo masa alhali yana zaune ko yana kishin gida a wurin makwanciyarsa, a ce Annabi ya ce kaza, ya ce a'a, ku bari, mu abin da muka samu Alqur'ani ya ishe mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala fa inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a. Ce ku saurara ku ji jama'a, lallai Allah ya bani Alqur'ani da kwatankwacin Alqur'ani tare da Alqur'ani. Shine karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba, malamai suka ce ai ba amfanin a ce Allah ya turo manzon Allah da Qur'ani, ai Allah sai kawo mana Qur'ani, kowa ya fito kuma ya karanta ya ji larabci ya ba ta fassarar da ya ba Qur'ani fassarar da ya ga dama. Amma Allah ta'ala ya gaya mana me hikiman da yasa Allah ya saukar wa Annabi Al-Qur'ani. Allah ya ce litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Hikiman da yasa Allah ya saukar maka Al-Qur'ani dan kai wa mutane bayani. To wannan bayani ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda Annabi ya yi umarni, kamar yadda ayar nan ta zo akan cewa wa ma atakum rasul fakhuduhu, duk abin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muku umarni to ku yi riko da shi, ku yi aiki da shi. Malamai suka bambance tsakanin al'amru wan nahy, umarni da kuma hani. Umarni, in Allah da manzansa suka ce a yi kaza, Allah ya ce ku yi kaza, ko manzan Allah ya ce ku yi kaza, to wannan an baka ne daidai ikonka da halin da kake iya yi. Amma duk lokacin da Allah ya hana kaza, manzan Allah ya hana kaza, wannan babu maganar cewa daidai gwargwadon abin da zan iya bari, dole ka bari ka cokan. Ban san ko kun fahimta ba. In aka yi umarni, Allah ya ce ku yi kaza, Annabi rahma ya ce ku yi kaza sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da aka yi umarnin nan za ka yi ne daidai ikonka, daidai halinka. Amma abin da aka hana to dole ka hannu ga baki ɗaya. Wannan shine ya zo a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma amartukum fa'tu min wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi Fa'tu minhu mastata'tum. Abinda na hana ku, ku hannu ga baki ɗaya. Ku hannu ga baki ɗaya. Abinda kuma na muku umarni, sai ku yi iya daidai gwargwadon halinku. In abin da yake buƙatar lafiya ne, ya dangana ga lafiyarka. In abin da yake buƙatar kuɗi ne, ya dangana ga kuɗinka da sauransu. Amma hani dole ka hannu ga baki ɗaya. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci wannan ƙa'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, dan saboda ta wannan wasu da dama suka halaka. Kana gaya wa mutum cewa Annabi ya hana kaza ba, ya ce kaga mastata'tum, Allah ya ce ai ko tsoron Allah ma iya gwargwado abin da za mu yi. Allah ya haramta riba, ka bar riba. Sai to ka san mastata'tum ne, dan abin da zan iya bari zan iya bari na kaza, amma na kaza da kaza ba zan iya bari ba. To wallahi baka bar cin riba ba. Allah ya hana zina, ba magana mastata'tum a ciki. Allah ya hana shan giya, babu maganar mastata'tum a ciki. Babu maganar mastata'tum a wannan, saboda me? Hani ne. Amma da umarni ne, ko da ka duba a cikin aikin musulunci, babu aiki mai girma da ya kai sallah. Babu mai aikin da ke da girman sallah a cikin ayyuka. Amma shi ɗin ma ai yana da dokoki, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Wajibi ne za ka yi sallah, ka yi sallah a tsaye. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo samu wani ya lura cewa yana fama da larura, ya ce salli qa'iman, ka yi sallah a tsaye. Fa in lam tastati' fa qa'idan, in ba za ka iya sallan nan a tsaye ba, ka yi a zaune. Fa in lam tastati', idan ba za ka iya sallan ba ma a zaunan, fa ala jamb, kai in ba za ka iya yi ba, ka yi a kwance, ka jingina da wani abu kai sallar. Kaga wannan shine mastata'tu. Idan a sallah aka ce mu yi mastata'tu, ai duk sauran ayyukan ma mastata'tu ne. Kuma istita'a, kana da ikon yi, kana da halin yi. Jarabawa da ibtila'i da Allah ya wa mutane shine sai ya barka tsakaninka da Allah ai. Za ka iya nuna wa jama'a kai baka da ikon yi, kai ba za ka iya ba, amma za ka ɓoye, za ka yi wa Allah ƙarya? Ai Allah da ya baka iko ya sani. To saboda haka dole mu fahimci wannan. Ma atakum rasulu fakhuduhu, ay qadra al-istita'a, iya abin da za ku iya. Amma wa ma nahakum anhu, amma abin da Allah ta'ala ko manzansa suka hana ku, to dole ku hannu daga gare shi, dole ka nisanci wannan. Ina jaddada cewa wannan yana da matuƙar muhimmanci mu yi wannan fahimtar, saboda da dama daga cikin mutane sun ki barin laifi, sun ki barin zunubi da fatawa ko kuma da tunani na cewa ai Allah ya umarce mu ne mu ji tsoron Allah daidai iya ikon mu, fattaqullaha mastata'tum. A babin umarni ne wannan, amma a babin hani dole ka hannu gabaki ɗaya. An fahimta ko? Allah ta'ala ya sa mu dace. Aya ta gaba mala yake cewa Allah ya ce na'am.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Na'am. Allah ta'ala bayan ya yi rantsuwa a cikin Alkur'ani ya ce wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma gawa, sai ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ta'ala ya yi rantsuwa saboda zai faɗi wasu abubuwa muhimmai. Allah ta'ala yana da ikon ya yi rantsuwa da duk abin da ya ga dama cikin halittunsa, amma a matsayinmu na mutane ba mu da ikon rantsuwa sai da Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah ya rantsuwa da wata ko kuma da taurari, wannan jimi idza hawa, sai ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, inda muke buƙata sai ce wa ma yantiqu anil hawa. Ce wallahi Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya magana bisa ga san zuciyarsa. Kawai abin da ya raya masa, abin da yake so a zuciyarsa kawai sai ya faɗa. Annabi baya haka. In kaga yayi magana na addini, ku yi kaza ku bar kaza, to ba komai ba ne sai dai wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Saboda haka shi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ne da ya ƙunshi wahayi na Allah subhanahu wataala. Wanda Yake lazim cewa mutum a matsayin musulmi na musulmi ya lazimta masa cewa dole ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda abin da ya umarnin nan, abin da ya faɗa wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga cikin dalilai da malamai suka kafa hujja da shi cewa yadda ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi na Alƙur'ani, haka ake masa wahayi na hadisi. Tunda gashi nan ƙarar Allah ya ce in huwa illa wahyun yuha. Shi yasa malaman sunna suka ga mutum hafizin Qur'ani kuma hafizi ya tara hadisai, sai su ce masa jami'ul wahyaini. Jami'u maza? Jami'ul wahyaini, wanda ya hada wahayi guda biyu, ga Alqur'ani ga sunna. Sai shi ma wahayi ne. Sai dai bambancin su, daga cikin bambancin su shine wannan an baka dama kaɗan daga cikin bambancin su kenan. Wannan za ka karanta shi a cikin sallah, wannan ba za ka karanta shi cikin sallah ba. Ina fata an gane. Daga kuma cikin bambancin su shine Alƙur'ani kowane harafi ka karanta ga ladan da Allah ya ce mafi karanci za a baka lada 10. Amma karatun hadisi ai ba ya da wannan. Wa in kana karanta shi ba lada ne, amma ba irin ladan Alƙur'ani ba. An gane ko? Kazalika cikin kasancewan Alƙur'ani ko kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙunshi cewa a duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni, kamar yadda na faɗa, ya yi hani, to kai ta cewa wannan umarni ne daga Allah, wannan umarni ne daga Allah, kamar yadda ayoyin gaba za su zo su ƙara bayani a kai. Malamai suka ce kasancewar sunna wahayi ne daga Allah subhanahu wata'ala ya sa lokacin da Allah ta'ala ko kuma ayar da Allah ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, Allah ya ce lallai mu muka saukar da azzikir, kuma mu ne lallai za mu kare wannan azzikir ɗin. An samu daga cikin magabata suka ce azzikir alkitabu was sunna.
Na'am.
Suka ce azzikir da Allah shi ya saukar kuma shi zai kare shine Alqur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai yadda Allah zai kare Alqur'ani daban da yadda ya tsara zai kare sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce amma Alqur'anu fatakaffala Allahu bi hifdhihi i'jazan.
Na'am.
Allah ya ɗau nauyin kare Alƙur'ani ta hanyar kasancewar Alƙur'ani gagara koyo gagara badau. Ba wanda ya sai kawo irin Alƙur'ani, ba wanda ya sai ce wani abu a cikin Alƙur'ani ya zauna lafiya ba gano shi. Wa amma sunna, amma sunna sallallahu alaihi wasallam ta ya Annabi ya kare, a ta ya Allah ya kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam? Suka ce wa amma sunna fa hayya alaha rijalan.
Na'am.
Sai Allah ya tada wasu malamai ya ba su extraordinary tunani da basira ta yadda za su kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a duk duniya babu wanda aka kare maganarsa aka iya tantance me gaskiya da wanda ba gaskiya ba, wallahi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bi shahadatul kuffar, har kafiran duniya sai da suka ba da wannan shaida.
Mm.
Ka'idodi na tace riwaya har yau da dama da wayanda suke bincike su tabbatar maganar nan gaskiya ce ko ba gaskiya ba, mafi yawancin su suna amfani ne da ka'idodin malaman hadisi. Wa in lam yadhkuru, ko da ba su ambaci cewa na malaman hadisin suka ɗiba ba. Allah sai ba wasu tun a farkon zamani, tun a zamanin sahabbai, Allah ta'ala ya ba su hikimar yadda za su kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Saboda ne wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya samarwa wayanda za su kare sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su wasu sun yi wa Annabi ƙarya, amma ba su share ba. Duk lokacin da suka yi ƙarya Allah sai ya kawo malamai sai su bayyana. Ko da wasu ana ganin su salihan bayi ne, suka yi wa Annabi ƙarya, fa qubilat anhu, wasu mutane gaba gari sai suka karɓa, suka ce to ai kaga bawon Allah ne, ga rawani ga ibada, amma ƙarya yi wa Annabi ba.
Fa qubilat anhum thiqatan bihim hatta idza abana ulahum. Allah aka suka yi bayani. Wani aka kama shi cikin masu annabi ƙarya, aka kama shi za masa hukunci na hukuma ta shari'a. Ba musulmi ba ne amma ya shigo da siffar musulmi, zindiki ne. Suna zuwa sai su ɓadda kama cikin musulmai, sai su ta kawo hadisai na ƙarya wanda zai gurɓata mutane addininsu. Da aka kama shi sai ce, kun kashe ni, to ya za ku yi da hadisai wajen 100,000 da na ƙirƙiro duk na watsa su cikin al'umma? Shine wani malami a cikin al'umma sai ce, ai Allah kuwa ya samar da malamai fiye da 100,000 da za su gano duk hadisan da ka watsa cikin al'umma, duk sai da aka gano su. Ai ba abin da zai, tunda akwai ƙa'idoji sai da aka tantance su. Saboda hadisin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne daga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa man yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da wasu littafan hadisi, Abdullahi bin Amr bin al-As wata ran sai kawo kuka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na kasance duk abin da na ji ka faɗa sai na rubuta. Ina rubuta duk abin da ka faɗa sai na rubuta. Wannan a wannan gaba bil munasaba wannan yake nuna mana cewa ashe an fara rubuta hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne tun yana raye. An gane ko? Tun a zamanin Annabi ake rubuta hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana da muhimmanci saboda akwai masu son ruguza sunna, suna cewa ai ba fara rubuta hadisai ba, ba fara tattara hadisan Annabi a rubuce ba sai bayan wasu tsawon lokaci, sai bayan shekara 100. Abinda suke so su ce shine ai a lokacin ma shekara 100 kan hadisai da yawa sun bata, ai ba san da su ba. Saboda haka daga baya kawai kala kala aka yi, kama kama aka yi, aka kawo hadisan Annabi. Wannan ƙarya ne. Ga dalili karara, hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As yana cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud. Yace na kasance duk abin da Annabi ya faɗa sai na rubuta. Sai Quraishawa sai suka fara tsangwama ta, suka ce kai wani irin mutum ne, ya za a yi maganan wani duk abin da ya faɗa sai ka rubuta, duk abin da ka faɗa sai ka rubuta. Ɗan adam ne fa shi ma, wata ran fa zai yi fushi, wata ran fa zai yi farin ciki. Wayannan yanayi guda biyu yakan iya tasiri akan mutum, akan abin da zai faɗa da abin da zai. Wani lokacin kai farin ciki sai ka faɗa abin da ma bai kamata ka faɗa ba. Wani lokacin ranka ya ɓaci sai ka faɗa abin da bai kamata ka faɗa ba. Ko ba haka ba? Shi yasa kowanne wannan zarafin guda biyu, a lokacin da kake ranka ya ɓaci, to kar ka ɗau mataki. Wannan ka ɗau wannan ƙa'ida a rayuwa. A lokacin da ranka ya ɓaci, kar ka ɗau mataki. Lokacin ka kai duka ko ka yi magana, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ghadiba ahadukum falyasmut. Idan wani ku ransa ya ɓaci to ya yi shiru. Saboda in ka tashi fudda magana, wallahi sai ka faɗa a rabin minti abin da sai ka yi shekara 20 bai ƙare ba wallahi. To sai ka yi abin nan. Kazalika ko ƙaninka ne ko ɗanka in yayi laifi, lokacin da ka fusata matuƙa, to ka danna zuciyarka, kakka mai hukuma wannan lokacin. Don abin da yayi da bai wuce ka masa bulala ɗaya ba, sai ka karya masa hannu saboda rai ya ɓaci. Kazalika a lokacin da ka shiga farin ciki, kana cikin wani farin ciki, to kakka yi alƙawari. Za ka yi alƙawarin da ba za ka iya cika. Ina fata an gane. Ka je ka yi sa'a wata ran kawai kana abin nan, rana dai ya kaɗa ka da mai, ka je gida kawai sai ka samu amma farfesu da waye. Sai kai, Allah ya miki albarka, insha Allah banan nan da ke za a je aikin haji. Ka faro wa kanka aiki. Saboda haka ranka ka farin ciki, to kai alƙawari dan za ka yi alƙawarin da ba za ka iya. Almuhim sai suka ce wa Abdullahi bin Amr bin al-As cewa wannan mutumin nan ɗan adam ne, yana fushi, yana farin ciki, komai naka kai baka ma duba yaushe yake, kawai komai zai kai ta faɗa, kai ta rubutawa. Wani abu sai ya bata wa Abdullahi bin Amr bin As, sai ya bata masa.
Sai je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, na kasance ina rubuta duk abin da na ji ka faɗa, amma sai ga Qurayshawa suna tsangwama ta cewa komai nake rubutawa kai da kake fushi ko ta ranka yi farin ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uktub, ka rubuta duk abin da kake rubutawa nan, fa wallazi nafsi biyadihi ma yakhruju minni illa haqq. Annabi ya ce na rantse maka da Allah, ina halin farin ciki ne ko ina halin bacin rai, ba abin da yake fitowa daga bakina sai gaskiya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Sai ka rubuta komai. Saboda haka sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ta'ala ya masa wannan kariya. Allah ta'ala ya samu dace. Mu ƙara aya ɗaya, ƙara mana aya ɗaya. Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am. Qul in kuntum
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Allah ta'ala yana mai cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce wa mutane ka ga baki ɗaya da wanda suke da'awan cewa lallai suna son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuna son Allah, to ga abin da za ku yi ya tabbatar cewa kuna son Allah. Fattabi'uni, to ku bi ni, in na ce ku yi ku yi, in na ce ku bari ku bari. Idan kuka yi wannan, yuhibbukumullah, wannan shi zai sa Allah ya so. Ashe abubuwa guda biyu ne, kuna son Allah, shin kuna so Allah ya so ku kuma? Wanne ne ya fi muhimmanci, ka so Allah ko Allah ya so ka? Na'am, ai Allah ya so ka shine riba, ko ba haka ba? Shi yasa magabata suna mai cewa laisa sha'nu an tuhibba, innama sha'nu an tuhabba.
Na'am.
Ai muhimmin lamari ba shi ba ne kai ka so, a so ka shi yafi muhimmanci. Ko da a zamantakewar mu ta duniya, ba ma da hal malicin ba, ko da cikin mutane, duk inda ka je kai kake son zama da su, kai kake son su, amma su ba sa son ka, ai zaka wulaƙanta, zaka sha wahala. Amma an su suke son ka ba, sai ka ta abin da ka ga dama, amma tunda suna son ka sai ka hakura. Ko a babin aure,
Na'am.
ka je inda ake son ka ba inda kake so ba, in kana son mutunci. Wai cikin ɗaya daga cikin malamin Malam Mansur rahimahullah, abin nan hafizahullah ta'ala, Malam Mansur Sokoto, cikin kisan da ya bayar da nake yawan abin nan son karanta, yana magana cewa irin hikayoyi na ƙasar Hausa nan dai na fa'ida ne na abin nan, ba wai aya ba ne ko hadisi, amma yana da fa'ida. Cewa wai wani ne ya tsufa, sai ya kira ɗansa yana masa wasiya yadda zai gudanar da rayuwarsa. Sai ce zan tura ka wurin wasu abubuwa guda uku su koya maka zaman rayuwa, su koya maka me zaman rayuwa. In ka bi wasiyarsu to za ka zauna da duniya, za ka zauna a duniya lafiya. Ce na farko ka samu tururuwa ka ta koya maka zaman rayuwa. Na biyu ka samu tsohon doki ya koya maka zaman rayuwa. Yace na uku ka samu kare ya koya maka zaman rayuwa. Ya yi godiya, sai ya je ya samu tururuwa, ya ce ya ke tururuwa, mahaifina ya ce ki koya mini zaman rayuwa. Ruwa sai ta ce masa to shi kenan, yana da kyau, ka zo mu je. Ya sa masa ranar darasi ko sai suka haɗu, sai ce zo mu je. Sai kai shi rumbu inda aka tara abinci buhuna. Sai ce kaga wannan abincin me yake cikin nan? Yace abinci ne, hatsi ne. Ce kaga hatsi ni ma ya abinci na ne, zan ci. Ce eh. Ce saboda haka ɗauro buhu ɗaya ka ɗaura mini. Sai yaro ya ce haba tururuwa, in na ɗaura miki buhu ɗaya mutuwa zaki.
Ce kana ganin ba zan iya ba? Ce ba zan iya ba, za ki iya ba wallahi. Ce to jira. Yana zaune yana tsaye kawai sai turuwa ta tafi, sai ta dawo, sai ga gayya. Sai ta yiwo gayya. Suka zo tun a hankali suna cakan abin nan har suka fasa buhu. Suka ta ɗaukawa ɗaya bayan ɗaya, kankace mai sun ci buhu bayan wasu kwanaki. Sai ce to wannan shine darasi. Ya ce to ai ban gane me darasi ana. Ce darasi shine rayuwa ba zai yi kai kaɗai ba sai da 'yan uwanka. Rayuwa ba zai taɓa yiwuwa kai kaɗai ba sai da 'yan uwanka. Ce na gode. Sai je ya samu tsohon doki. Ya ce mahaifina ya turo ni, ya ce ka koya mini zaman rayuwa. Me rayuwa? Eh to yaro Allah ya ma albarka. Ka duba inda nake zaune. Me ka gani? Na ga gurin duk datti, ruwan ma ba a canjawa, ga kashi ga me gashi nan duk. Sai ce eh. Sai ka ganin nan a lokacin da nake ji da ƙarfi, da sarki yake ji da ni, da ni sarki yake ran gadi. Ya ce masu mun hidima su mutum bakwai. Mai gyara abin nan kwanciya na daban, mai kawo mu abinci daban, mai ba ni ruwa, mai duk ana ta mun hidima saboda ina da amfani lokaci. Ita amma yanzu saboda amfani na ya ƙare, kaga an jefar da ni. Sai ce eh, sai ce wannan shine darasi. Yace me darasi ana? Ce darasi shine ka more lokacin ƙuruciyarka kafin ka tsufa. A lokacin kana da daraja. In ka tsufa kowa jefar, ko ƴaƴanka Allah Allah suke yi ka mutu, ko da ba su gaya maka ba. Ka zama kawai liability, Allah ya maka albarka. To kafin ka zama liability ka yi wa kanka amfani. Wannan ba shi ba ne. To na uku shine munasaban da nake so in kawo. Wai sai ya je gurin kare. Sai ya ce wa kare, babana ya ce ka zo ka koya mini karatu. Ya ce to haka ne? Ce to zo mu je. Wuf wuf wuf, sai ya tafi makaranta. Misali ana karatun allo. Yana zuwa yaro na baya, kare na gaba. Yaran makaranta kowa da ya ga kare me za a yi? Kare kare kare, mai jifa mai waye, kawai sai suka biyo shi a guje. Da ƙyar suka sha shi da yaro. Yana haki. Sai ya ce da suka ga sun tsira, yaro ya ce wannan kuma me wannan wani irin karatu ne? Ya ce ai karatu bai kare ba. Ya ce to zo mu je. Yana zuwa kawai sai yi da shi mahauta inda 'yan farauta suke. Yana shiga kowane abin nan mafarauci, ah, gagare gagare, wannan ya kama wani ma har ya kama kare, ya kare wanka an ba shi abinci, ka wannan ai zai daɗin zuwa farauta. Sai suka kama shi. Sai yaro ya kasa me ce shi bai gane me ake nufi. Sai ce eh, kaga yanda nake so a ɗabi'ata ina so ni ma na yi karatu. Amma kaga karatu baya so na, in na je makaranta kora za a mini. Can ma ni ba na son zuwa ina farauta in kawo wa mutum nama ni ba zan iya ci ba. Amma to nan ake so na, shi yasa na lazimce su. Yace to me darasi ana? Yace darasi shine ka je inda ake son ka ba inda kake so ba. Allah ta'ala ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In dai da gaske kuna son Allah, ai kuna son Allah ne don Allah ya so ku. To ga abin da za ku yi ku so Allah shine ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan al-Basri, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai radiyallahu ta'ala anhu wa arda, shi da wasu daga cikin magabata suka ce idda'a qaumun annahum yuhibbuna Allah fabtalahum Allah bi hadhihi al-aya. Wasu mutane suna da'awan cewa su suna son Allah, suna son Allah. Allah sai ya musu jarabawa, ya musu exam, ya musu screening da wannan ayar. Wannan shine ma'auni sikeli da zaka san cewa lallai kana son Allah, ka samu karbuwa gurin Allah ko baka samu karbuwa gurin Allah. Shine yadda ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda kake ihun kana son Allah, kana son Allah, Allah bai so ka ba, ai kai aikin banza. To taya Allah zai so ka? Fattabi'uni. To ku bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce hadhihi al-ayatu karima, wannan aya mai daraja, hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allah, ita ce take yanke hukunci wa duk wanda yake da'awan cewa shi yana son Allah. Walaysa huwa ala tariqati al-muhammadiyya, kuma yana nan yana cewa yana son Allah ba baya bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ibnu Kathir ya ce fa innahu kadhibun fi da'awahu fi nafsi al-amr. Ce wallahi wannan ƙarya yake, ƙarya yake ya ce yana son Allah ko baya bin manzon Allah, wallahi ƙarya ne. Hatta yattabi ash-shar'a al-muhammadi wad-din an-nabawi, wallahi sai dai ya bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda Annabi ya karantar da addini, fi jami'i aqwali wa af'alihi wa ahwalihi. Ce dole ka bi wannan a maganganunka, dole ka bi Annabi, ya Annabi ya ce ayi a cikin ayyukanka, ka yadda Annabi ya ce ayi, kai a duk yanayin da ka samu kanka, ya Annabi ya ce ayi a irin wannan yanayi. Wannan shi yake sa ka tabbatu cewa kana son Allah, tunda ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kama fi sahih, kama yadda ya tabbata cikin ingantaccen hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aiki baya kan abin da muka karantar, baya kan a cikin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka wannan an mayar masa da shi. Wannan munasaban wannan hadisin, na jinkirta bayanin da nake so a can a ayar farko saboda wannan. Ibnu Kathir da ya fassara wannan sai yake fassara da wancan hadisi na Sahih Muslim cewa ashe a cikin tuhibbuna Allah fattabi'uni, ashe shine kan mu kirkiro abin da ba addini ba. Wasu suna fassara wancan aya ta farko cewa Allah ya ce ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Allah ya ce abin da Annabi ya baku ku karɓa, abin da ya hana ku ku hannu. Wai ai Allah bai ce wa ma lam yaf'al fala taf'al. Ai Allah bai ce abin da Annabi bai yi kan mu yi ba. Saboda haka sai mu ta kirkiro wani abu na laftawa addini. A sai mu ce ai Allah ya ce fantahu, ma nahakum anhu fantahu, kuma ya ce kullu bid'atin dalala, kullu amrin laysa kullu man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd. Asha Annabi ya hana cewa mu kirkiro wani abin sabo. Allah ta'ala ya tsare mana imanin mu, ya kare mana addinin mu, ya kare mana sunna. Allah ta'ala ya mana jagora. Wallahu ta'ala alam. Za mu dakata nan, idan Allah ta'ala ya kai mu darasi na gaba bi idnillah azza wajal, sai mu daura daga kan sauran ayoyi da malam ya kawo. Wallahu ta'ala alam.